من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, inda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, da kawo mu wannan safiya ta Alhamis, 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Danwa Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, a nan Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da darasinmu kamar yadda muka saba ta Tarbiyyatul Aulad fi Dau'i Kitabi wa Sunna, wanda muke karantawa irin wannan lokacin. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin gaban da malam ya buɗe akan at-tarbiyatu min sunan sabiya ila rabi'a ashara, tarbiyyan yaro daga shekara 7 zuwa shekara 14, da yake da matuƙar muhimmanci. Nan aikin yake, nan ginin yake. In ya hau ya hau, in an gina an gina, in an rusa an rusa. Kuma mun ji bayanin da malam ya fara, abu na farko da za a kalli yaro da shi a wannan gaban sallah, shekara 7, a tsaya a tabbatar yana sallah har sai ya kai 14. Kaga kusan shekara 7 kenan. Wannan yana nuna maka maganan Allah da yake cewa: "Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal aqibatu littaqwa." Allah ya ce: "Wa amur ahlaka bis salati", ka umarci iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, ka doge akanta, ka doge kai tsayuwan daka sai da aka hakurtar da kai. Duk a nan iyaye ginin suke rushewa, saboda a wannan lokaci, a wannan gaba, a lokutan da ake sallah, yini ne ko lokaci ne da rai kuma ke son neman duniya. Shi yasa ayan ta shigo da ita kanta duniya. Kamar wani mai tambaya ya ce, "To ya batun sallah?" Ce su bahi su yi sallah a zuhur, la'asar, magariba, isha. To ina lokacin nemo musu abinci? Ya batun abincinsu? Sai Allah ya ce: "La nas'aluka rizqa", ba za mu tambaye ka abincinsu. Nahnu narzuquka, mu ne za mu azurta ka. Kai matsayinka na indararo storekeeper, ai baka za a yi ka ba su, ko ba haka ba? Mu za mu azurta ka.
Wal aqibatu littaqwa, aqiba mai kyau na mai jin tsoron Allah. In dai ka ji tsoron Allah, ka tsaya ka gina su su zama na Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Da ji tsoron Allah, Allah zai azurta shi ta inda baya zato, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai azurta shi ta inda baya zato. Duk iyayenmu sun tsaya ne muka yi sallah, kuma abin da za su ci bai gagare su ba, mu ma abin da za mu ci gashi baya gagara mu. Wasu kuma ba a wannan ba, ko ba haka ba ne? An sake su, iyayen ba su damu su yi ba, su ma ba sa yi. Abinda iyayen za su ci ya fi ƙarfinsu, abinda 'ya'yan za su ci yanzu rore-rore suke yi, mu mun san su. Allah ya tsare mu jama'a. To abu na biyu a wannan gaba, Mala ya ce ta'alimihi alqur'anil karim, karantar da shi, sanar da shi Qur'ani mai girma daga 7 zuwa 14. Ka tabbatar ɗanka ya iya karanta Qur'ani, inda dama ya sauke, inda dama ya haddace. Ko dai ya zamo cewa tilawan ta zauna in ba a samu haddan ba, ko ya zamo haddan ta zauna idan ba a samu tadabburi ba, ko ya zamo zuwa lokacin tadabburin ya zauna, yanzu ana kokawan aiki da abin da yake karantawa. Ila mun gane wannan da kyau, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Shi ma anan ana barin shiri tun rani. Ba ɗan 7 ba ɗan 14 ba, ɗan 30 40 ma Ƙur'ani ya yi kucce mashi. Adres na Ƙur'ani da za a ba shi Ƙur'ani a ce mishi nemo mana suratul Anfal, sai ya ta mamare. Ina take, a ina ma aka ije ta, bai sani, balle ya nuna ta, balle ya karanta. Kaga ko ni gaba da a Islamiyya ake cusa ma yara asma'u suwarul Qur'ani. Babin farko ma a ajin yara a hadda a Islamiyya in general, babin farko ana son kowane yaro ya san sunayen surorin Ƙur'ani, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Wannan zai ba shi ɗaukar nauyin surorin Ƙur'ani da yake kan shi har ya rinka leƙa su. Amma za a ga yaya ga mutum shekara 60 a Najeriya ma mun ga na biyu a ƙasar nan ya kasa karatun fata. A kasa karanta fata yana nan. A ni wanda ne na je yana nan na biyu ne a ƙasan a lokacin. Na biyu in ka cire na ɗaya sai na nawa? Wallahi ya karanta fatiha ya kasa. Ba dole mu ci wuya ba malam. In wa'innan su za su jagorance mu. Ba yasa zai ga ai ta kashe mu ba su waiga ba. Saboda cikin abin da ke sa ka gayyato tausayin Allah akwai karanta littafin Allah. Shi kan shi littafin ai tausayi ne. Ar-Rahman, ko ba haka ba? Allama al-Qur'an. Mala yace wa min umuril muhimma, yace na daga cikin al'amura masu muhimmanci, wal mu'inatu fi tarbiyatil abna, kuma mai taimakawa a cikin tarbiyyar yaya. Ta'limuhumul Qur'an al-Karim shine sanar da su littafin Allah mai girma.
Fa idza aradna alkhairiyat, ya ce idan mun yi nufin alkhairi wa rif'atan li abna'ina fid dunya wal akhirah, da ainihin neman ɗaukakuwa, daraja, girma, ɗagawan ‘ya'yanmu duniya da lahira, falnahris ala ta'limihim kitabillahi. Yace abin da ya zama mana yafi kamata gare mu shine mu kwadaitu ala ta'limihim kitabillahi tilawatan wa hifzan wa tadabburan wa amala. Shine mu kwadaitu wurin karantar da 'ya'yanmu littafin Allah tilawatan. Sai ya fara da babin fari, shine tilawatan, iya karantawa. Kun gane wannan? Wa hifzan, sannan mai haddace shi. Na uku, wa tadabbura, sannan tadabburin ma'anin ayoyin ko surorin ko littafin da mutum yake karancewa. An ce tadabburi shine karantawa da kyau zuwa ga kai ka tsatso zaƙin ma'anan da ke cikin aya. Yanzu nan liman ya mana sallar subahi tun daga kan suratul Fatiha, sanda ya zo yana karanta, ya kamata a ce kai yana karantawa ne saƙon na sauka a zuciyarka har ya zuwa duk ayoyin da ya karanta. Yanzu da za a tara ƙofar masallacin nan a ce kowa sai tafsirin Fatihan da liman ya karanta yanzu, babana, za ka sha mamaki. Ina gaya maka, ya karanta, ana karanta duk aya ɗaya in aka ja ya fassara kawai. Mene sunan shi? Mai tarjama, alhamdulillahi rabbil alamin, ko ba haka ba? Shikenan, ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai ubangijin talikai. Mu je zuwa ghayrul maghdubi alaihim waladdallin. Shikenan. Kuma a haka muna son ne har mu koma zuwa ga Allah. Gaskiya ban san gangancin da ya kai wannan ba. Wallahi ban san gangancin da ya kai wannan ba. Allah ya aiko annabi da littafi, kamar yanzu ne a ce shugaban ƙasa ya aiko da wasiƙa. Na sha ba da misali, wasiƙan nan da yaren shi Yarbanci. Kuma yanzu yadda muke sallan subahin nan, kawai yana gangarwa ɗan saƙon shugaban ƙasa yana yin fakin a nan, ya tsaya ya ce, da Allah da yi, wane ne principal Malam Zakari mai kiran sallan masallacin nan? A ce gashi. Zaro takardar nan miƙaƙƙiya, ga ɗan saƙon ya zo ya tsaya cikin hai'a mai kyau, ga dalleliyar mota tana nishi, ya miƙa mishi, ce ga yanayin shugaban ƙasa, ya juya. Daga miƙa mishi, yanzu tunanin Malam Zakari ya koma cikin mene? Wannan takardar, me ke ciki? Wannan karatun da za a yi ta yi, zai rinka jin shi ta sama-sama ne. Ya ce ba ya gane, zai ƙosa ya fita. Yana fita ya je ya leƙa, sai ya ga rubutu maɗaura shanu shanu, ashe da Yarbanci aka rubutu. Ya ce tunda da Yarbanci ne, bari ya je ya ije kawai, shi bai ga amfanin wannan wasiƙa ba. Da Allah zai yi, wallahi zai fara tunanin wa na sani ba Yarbe. Haka ne ko ba ne ba? Wane na sani ba Yarbe ya ko wane? Ba a awa ɗaya mai kyau sai an je an mai tarjaman abin da ke ciki ya ji me, saboda mahimmanci da inda letan ya zo. Kar ya zo an kira shi ne, kar ya zo ƙila wani rabauta ne. Jama'a, littafin Allah fa, fihi zikirikum, a cikin shi ba darajan ku yake.
Amma kowa ka je kawai ya ji shi. Jama'an gane wannan da kyau ko? Mala ya ce wa amalan, sannan da aiki da shi kuma. Cikin abin da zai ɗaga yara ke iya karantawa su haddace, san ma'anansa, su yi aiki. Wa bi hasatan fi hadhihi almarhala, marhalatul hifz, ya ce kai balle ma a wannan marhala. Mafi mahimmanci shine wannan marhala, marhala ce ta hadda, bai da wani aikin da zai maka. Ko me ka faka shi, ka ce ya faka gefe, sai ya san littafin Allah. To amma ba su kai haka ba, za a ɗauke su a kai su wajen sana'a. Ko shekaran jiya wata bayar Allah ta zo mun a nan, dan Allah in taimake ta riƙe mata yaronta a ɓangaren boarding, dan Allah. Na ce mata ba mu ɗaukan 'yan gari, in nesa muke ɗauka, ba ma ɗaukan 'yan gari. Dan Allah in taimake ta, yaron nan gaba ɗayan shi bai wuce shekara 7, 8 ba. Ita ta kai shi makaranta, su kuma uban da ƙannin iyayen wai ta keta musu darajar gida. Yaro zai fita tun safe ya zo makaranta sai ƙarfe 5, daidai lokacin da duk su yaransu sun banzama, 'yan gwangwani na gwangwani, 'yan rore-rore na rore-rore, wannan an kai shi kanikanci, wannan an kai shi. Saboda haka yanzu wannan yaron zai taso malami, su kuma an karya musu darajar gida. A'a, suna son ne su taso. Ta ce duka gayina da manyan da ƙananan duka ba wanda ke iya gina wani. Ka suke tasowa su rayu a wannan filin, a riƙe mata shi ya zama ba ma a ganin shi kwata-kwata. Shi yasa kake ganin bukatunmu bai biya a wurin yara, bukatunsu bai biya a wajenmu. Saɓanin mutanen da za ka samu dattijo a gida da safe bai fita, yana da wuridin shi na karanta Ƙur'ani, saboda yayi a lokacin su ba haddacewa suka yi ba, ko ba haka ba? Wannan Ƙur'anin mai bugun hannu ba ko da yawa wasu matasa matasan yanzu ba san wannan bugun hannu. Bugun hannu za a gan shi falle falle ne, za su ɗaure a taka da fata a gafaka. Wallahi a wayauna na san mata wanda idan ta yi sallar subahi ba ta tashi daga sallar subahi. Ka dai san an yi sallar subahi akan zauna ko? To kafafuwanta ma ba ta canza shi a yanda ta zaman tahiya, sai ta buɗe Qur'ani, za ta dinga tilawa, za ta dinga tilawa. Sannan ta gama sai ta ɗaura abin ta, gobe ta san inda ta tsaya. Irin su sarki nan, irin su babu mai rediyo, duk irin wannan ƙur'anin za a ga su suke gabansu. ‘Ya'ya kuma gari na wayewa makarantar allo. Dole ne kawai sai ka je da azuhur, sai ka je makarantar allo. Su tashi su je su ga ka zo ko baka zo ba. In ka gansu suka zo suna sallah, za ka ji su suna karanta fatihansu, ko da baka ji tajawidi ba a zamanin su ba ta. Kai kuma a zamanin ka ga tajawidin ta. Kuma baka nadama. Na rantse ma da Allah, duk farillan wahala ka gayyato shi. Allama Ibn Qayyim al-Jawziya ya zo ya tsaya akan hanya ne, sai ya ga wannan ya fito masal, wannan ya fito sana'a, wannan tela, wannan gini, wannan kasuwanci, wannan aikin gwamnati. Ya ce duk fa jama'an nan kowa ya riƙe hanyar da za ta fishe shi, yana son ya samu relief a rayuwa, ya samu sauƙi, ya samu nishaɗi, ya samu abin da zai ci. Sai ce kash, sai dai duk jama'an yanzu kowa ya bar abin da zai fishe shi a gida. Aka ce menene? Ya ce Allah ya ce Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa.
Allah ya ce ba mu saukar da Qur'ani gare ka dan ka wahala ba. Kenan kaman yana so ya gaya maka da ka karanta Qur'ani, ka fahimci Qur'ani, ba ka ba wahala. Shi yasa an ka shiga cikin sura sai ce maka wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya kauda kai ga Qur'ani, to tare da shi akwai rayuwa mai kunci. Dan Allah, za a kwatanta rayuwarmu da rayuwar mutanen da wannan marhalar da muke magana sun karanta Qur'anin kuma sun yi kuɗi. Ka je ka tambaya ka ji, duk masu rufin asirin anguwan nan daga shekara 7 zuwa 14, ba su kai 20 ba, duk suka yi kuɗin. Asirinsu ya rufu kuma sun fara ɗagawa kuma ana jin su. Kuma rufin asirinsu ma ba irin naka ba, daga kai sai 'ya'yanka. Su duk dangi, nauyin dangin gaba ɗaya yana me? Yana kansu. Duk nauyin dangin wallahi yana kansu. Iyayensu, ƙannin iyayensu, maza, mata, ko ba haka ba, ƙannunsu. Ga mutum ɗaya shi ya tare dangi. Na yanzu kuma fa, in ka je yana ana a family ana cewa wane, ka je ka bi sai kaga 8 cikin 10 daga kan shi sai ya shi. Uwansu ɗaya ubansu ɗaya ma bai iya tare musu ba, bai ɗauki mutum ɗaya ya tare mashi ba. A kowane gida akwai wannan, a kowane anguwa akwai wannan, sabanin jiya. Mun san mutumin da ba zan ja suna ba, bayan shi ƙannin shi gaba ɗaya maza da mata shi ya aurar da su, shi ya ɗauki nauyin abincinsa har sai da ya mutu, shi yake ciyar da su. Ai ku rinka gani samfur, ai gashi a gidan nan, ku kalli rayuwar Alhaji, ya ɗauko ɗan wannan, ya riƙe ɗan wannan, ko ba haka ba? Wani ma ba dangin iya ba na baba, yanzu haka a cikin gidan nan akwai. Ka je tsohon gida duk gayi nan, ya an zauna ya zauna, wai gen su ma ba a yi. Yanzu kuwa fa, yanzu fa akan tiki guda ɗaya an bar gadon masifa, akan ɗaki guda ɗaya sai ya fita. Haka ne ko ba haka ne? To irin waɗannan gasu nan ba wani abu ba ne, wancan sun riƙe littafin Allah, Allah ya riƙe su. Yanzu an yi jifa da littafin Allah, Allah ya jifa da mutane. Wannan ita ce magana ta gaskiya, kuma wallahi sai an dawo. Malai ce qala sallallahu alaihi wasallam, man zalabi la da mace Allah tabbata gare shi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafificin ku shine wanda man ta'allama alqur'ana, wanda ya san qur'ani, ya iya karantawa, ya haddace, ya san ma'anansa. Duk wannan yana ɗaukar ta'alimin qur'ani. Wa 'allamahu, sannan kuma ya sanar da shi. Da ya tashi ya sanar da karatun ƙira'a, ya karantar da tilawa, ya karantar da hadda, sannan fiqhun da ke cikin Qur'ani, tafsirin Qur'ani ya koyar da shi. To malaman Qur'ani, kun ji inda khairiyya take. Kaga shi sa wa kalimatul Qur'ani nan da ake karantarwa a ɓangaren hadda a dage. Sannan tafsirin Qur'ani da ake yi, tarjama, a fara tun daga shi. Na buɗe ma'ajin yara suna karanta, suna abin da ya haddace ya san ma'anar shi. Sai ga ɗan shekara 10, 15, 20 sai ya fara tafsirin Qur'ani, ana mamaki. Ko ba haka ba ne? Na fara tafsirin Qur'ani ban kai shekara ni 20 ba ma. Ko a nan da farawa mu shekara 20 da Wurin huɗu ne na matan nan da muke. A lokacin mamaki ake ta yi, ce af la ilaha illallah, ce wai yanzu a lokacin ana ganin ya za a ce a ɗauki ƙur'ani ma a karanta a fassara. Ko a zaure ka je ka karanta aya, malamin bai fassara. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Ya ce wace mu je linzami ya fi ƙarfin bakin kasuwa, ba za a fassara ba. Muna tattaunawa da wani malami a Jama'atu Girls, ina jan aya, ya ce a magana ta fi ƙarfi na, ta fi ƙarfi. Ce ai mu da aya da hadisai ba ma fasara. Ai wannan sai manya, sai an kai shekara 40. Kun gane wannan da kyau? To shi irin wannan ne a fara musu da wuri. Ya ce akhrajahu al-Buhari, Imam al-Buhari ya fitar da wannan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man dana bila da minci Allah tabbata gare shi, ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha al-kitab aqwama wa yadh'u bihi al-akharin. Ce lalle Allah madaukakin sarki yana daga wasu, yana daga mutane, wasu mutane da wannan littafi. Wa yadh'u bihi al-akharin, sannan kuma yana ije wasu, yana kaskantar da wasu, wasu a daga su, wasu a kifar da su, kuma duk da wannan littafi. Waye za a daga? Wanda ya karanta, ya san ma'anarsa, ya yi aiki da shi, duk siffofi na karatun ƙur'anin ya zo masa, tawadu, girmama manya, gaskiya. Saboda fa Allah ya baka ƙur'ani fa, kamar ana cewa ne an kai ƙololiya wurin nagarta. Da yasa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in za a je yaƙi, kwamandoji suwaye? Mahaddata. In aka samu shahada, annabi ya zo yin ma shahidai sallah, za a sa su a cikin kabari, za a sa su a kabari guda, sai ya ce wane ne mahaddacin ƙur'ani? Sai a ce wane ne, sai a sa shi a gaba. Saboda da zaran ka samu ƙur'ani, ana cewa ne kawai kaman an fa kai ƙololiya. Dole a same ka da gaskiya da riƙon amana, a ga siffofin wasu abubuwa da jiya za a iya yi ka kalla, yanzu a yi ta yi, ko kallo ma ba ka yi. In ka tsinci kanka haka, to Allah zai rinka ɗaga ka da littafi. Sannan kuma wa yada'u bihi al-akharin, wasu kuma Allah ya ije su, suna nan a wuri guda. Su ne wanda suka karanta kuma suka samu girman kai, suka samu girman kai. Ina ganin ina har abokai ma, in ba mahaddaci ba, ba wanda zai abota da shi. Yana jiji da kai, riya ta kama shi, ya ƙosa a san shi, dinga kawo matsala, dinga kawo ƙaran liman, ya dinga kawo ƙaran alaramma, ce yana cinye wasu wasaloli. Sai ka ce fanke na cinye wasu, ya zamo naƙidi. Shi kuma man ja'a naqidan raja'a faqida. Duk wanda ya zamo naƙadi zai rinka yi ma mutane, to zai rinka komawa ba kowa. In dai ka sani, wallahi ƙur'anin ne zai rinka fito da kai. To shikenan, in ka tsinci kanka haka, sai a ije ka gefe. Allah baya son ka, bai son yi amfani da kai, tunda ba a same ka da tawadu'u ba. Allah ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad atainaka sab'an min al-mathani, sai ce wal qur'anil azim, la tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan wa la tahzan alaihi wahfid janahaka lil mu'minin. Mun baka bakwai wanda ake maimaita karantawa, Fatiha, wal qur'anil azim, da abin karanta mai girma. Sai ce la tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan, kar idan ka ya juye zuwa ga neman duniya. Wala tahzan alaihi, Kar kai bakin ciki akan duniya, kai ka samu naka tuni. Wa hafiz haka lil mu'minin, ka sufuka ka ainihin mai sassaukar da fukafukanka ga masu imani, kai tawadu. Jama'an gano wannan da kyau ko? Muslim ya fitar. Mala ya ce wa kathirin min al ulama'in nabigina, ya ce da yawa daga cikin malamai waɗanda muke kwaɗayinsu, muke jinsu, wanda suka ɓuɓɓugo a cikin wannan duniya, hafazul qur'ana qabla al-bulugh, sun haddace qur'ani kafin su balaga. Faqad hafazahu Shafi'i, ya ce haƙiƙa Imamu Shafi'i ya haddace qur'ani wa huwa Ibnu sab'a sinin, yana ɗan shekara 7. Shekara 7 Imamu na Shafi'i ya haddace qur'ani yana ɗan 7. Kowa yanzu na 'yan 7 ba su da yawa a nan. Amma da za a baka waya ka haddace ta ko ina huɗu biyar mana duba gashi ba mana mu kawai mu dan kira waya ne mu ji, amma kana haka ta rikice mu sai ce kawo nan, kawo nan, wallahi sai ya shiga. Da Allah da waya da Qur'ani wanne ya riga zuwa duniya? Ba kuma an ba. To kaji ta Qur'ani ma aka samu waya, amma ya ije asalin, yana shan tsalla ya ije kindirmon. Shi yasa zukata ya ta bugawa ɗan ƙaramin abu. Wallahi ina faɗi, kaga zuciya babu Qur'ani, wallahi kaman moto ne ba baƙin mai. Ba baƙin mai, kawai ka ɗauki moto daga nan Alhaji Mustapha, ka ɗauko motar sarki ba baƙin mai, ka fafare ta, kuma Kaduna za ka koma. In ta yi maka nisa, to kaji in ta yi nisa gwargwaji, me za ta yi? Bugawa za ta yi. To wallahi haka zuciyar da babu Qur'ani, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'an min alquran kal baitil harbi. Duk wanda a cikin cikinsa, hanjin cikinsa babu wani ba'alin Qur'ani, kaman kangon gida ne. Nan za a yi kashi, a yi fitsari, a jefa mushe, duk wani muyagu nan za su faki. Shi yasa zaka ɗan ƙaramin abu sai hawan jini. Yanzu yaro ɗan ƙarami bai kai shi 20 ba sai a same shi da jininsa ya baki ya karkace, wani abu na tunanin duniya. Saboda abin da zai ba abin kariya a cikin zuciya babu. Kila mun gane wannan da kyau. Ɗaya daga cikin magabata ya ce nawa ya gari ba ni da ko sisi, ban da komai, ban da abin da zan ci. Ya ce ina hararo ayoyi guda huɗu a cikin Ƙur'ani, sai in ji na fi mai arziki arziki. Aya ta farko, ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata dabba da ke kan ƙasa face arzikinta yana wajen wa? Ce Allah ne bai bani. Na biyu, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan wata cuta Allah ya nufin wani cuta ya shafi wani bawa, ya shafe ka, ya ce fala kashifa lahu illa hu, babu mai yayin shi sai wa? Sai Allah. Wa in yurika bi khairin fala radda li fadli. In ya nufe ka da alheri ba wanda ya isa. Yusibu bi rahmatihi man yasha. Tausayin Allah yana samu wanda ya so ne. Haka da kaga baka da shi ba a ƙirga da kai ba a wannan yini, kila sai gobe ne za a ƙirga. Kila mun gano wannan da kyau. Da ya karanta su kawai sai je mai ya waraka. Jama'a mun gano wannan da kyau. Ai biyun ba zan faɗa ba ne, don kana so ne kai ma ka wawo shi. Sauran biyun ai sai ka biya, kawai a baka shi kyauta. Yawwa, na gauta. Ya biyu dai an ba da, amma sauran ayoyin biyun ka je ka bincika, dukkan kuma ƙasa ƙasa suke.
Muna karanta su. Yace da na kallo ina ayoyi biyu an gama, kawai zai ji kawai duk hankali na ya kwanta. Jama'a, gano wannan da kyau ko? Saboda haka ya ce sun haddace Qur'ani shekara 7. Wa hifza, ya ce wa hafazahu an-Nawawi, Imam an-Nawawi shi ma wa huwa ibn ashara, shi kuma yana shekara 10. Wa Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya qabla al-bulugh, shi kuma kafin ya balaga ya haddace. Yace wa kadhalika samahati Shaykh Ibn Baz. Yace haka ba Sheikh bin Baz shi ma bai kai shekara 7 ba. Wa gairihim, da wasu. Yace wa qad harasa salafus salih, haqiqa salafus salih, hadis salafus salih ala hibzul Qur'an, sun kwadaitar akan haddace Qur'ani, wa ta'limihi, da saninsa, wa ta'allimahu, sannan da sanar da shi, li abna'ihim, ga 'ya'yansu. Sun yi wannan ƙoƙarin 'ya'yansu su taso suna mu'amala da Qur'ani, sun iya karanta. To kaga wanda ya haddace fa, kaga ai wanda ya iya karanta fa, ko buɗe Qur'ani zai ɗauka ya. Kun ga shekara 7. Yasa kaga anan ma zaka kalla ashe lokacin haddan maki. In kuma ka haddace ka zo tilawa, to ka rinka kuma tilawa lokaci bayan lokaci. Kar ka yadda ƙasa da kwana 3 baka sauke ba. Ƙasa da nawa? Kwana 3 shine abin da ya zo karanta so manzon Allah. Shine zaka karanta, karanta mai kyau, karanta na imani, karanta na fahimta. Na ji wani yana cewa wai malamin shi yakan sauke ƙur'ani ƙasa da minti 30. Ya ce ƙasa da minti 30. Ya ce shi ganau ne, wannan abu ne wanda mun gani, malamina ne, malamina ne. Ya ce ina cikin na kusa-kusa da shi. Kuma ka sani, saboda ƙarya ne sai ya ƙi faɗin sunan malami. Saboda mu ya san in ya faɗi sunan malamin, ai mu mun san shi, ya san. Ya ce abu ne, abu ne. Sai ce karatun ya tashi daga safahat, ya dawo harshe, daga harshe ya dawo zuciya, daga zuciya ya dawo ruhi, daga ruhi ya dawo sirri. Na ce na san arina bai an saci zanin mahaukaciya, dole a rina, ko ba haka bane ba? Yana wannan bayanin sai na fahimci karatun ba karatu ne irin wanda manzan Allah ya kwadaitar a yi ba. Inda ya ce ya tashi daga me? Safahat, ya dawo ina? Harshe. Daga harshe ya dawo ina? Zuciya. Daga zuciya ya dawo ruhi, daga ruhi ya dawo sirri. Ha, to abin da ke cikin zuciya ne ya zama sirri ne, ko ba haka ba? Yanzu haka kawai da kai haka zuciyanka za ta hararo daga suratul Fatiha zuwa mai zuwa nasu, ka sauƙi ilimin gane. Kaga ba wanda annabi ya karanta bane, ba wanda Allah ya ce ma annabi yayi bane. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi, sai ce me? Warattilil qur'ana tartila. Ba tartil bane. Kasa sai sharrin dan biɗa kenan, sharrin bid'anci kenan. Ije na annabi ƙasa warwas, ko in kula, ɗauko na wani malami. Yanzu ga na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta, sahabi ne ya zo, annabi ya ije shi.
Kai ya saukan Qur'ani ƙasa da kwana nawa? Kwana 3. Yanzu wacce ce abin tallata, wacce ce abin kwaɗaitarwa, wacce ce abin alfahari? Wanda annabi ya karanta su. Amma kaga yana karantar da na malamin sa, shi yana ganin a wannan ma gaba kamar wani gwaninta ne. Wallahi na annabi shine gwaninta. Tun mutanen kirki wanda Qur'ani ya kawo ya siffanta su da karatun littafinsa, sai kaga ba irin wannan karatun suka yi ba, ba a kan shi Allah ke yaban su. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba sune wanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawati, suna karanta shi da gaske da ƙa'idojinsa. Ula'ika yu'minuna bi, Allah ya ce wa'annan su ne suka yi imani da shi, su ne wa'anda suka yi imani da shi. Wa man yakfur bihi, wanda suka kafirce mishi kuma, wanda ya kafirce masa, wanda suka kafirce masa, fa ulaika humul khasirun, wa'annan su ne masu asara. Zaka samu ba wannan ne ba, wanda ya sauke ƙasa da minti 30 ne ba Allah ke ban shi a nan, ba shi bane ba. Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce wa'inda suke karanta littafin Allah, yatluna kitaballahi, suke karanta, ba ana yaban masu karantawa ne ƙasa da me minti 30 ba. Masu karanta shi ne tartil a ma'aunin da annabi ya ije shi. Wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka bada zakka, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar da abin da muka azurta su da shi a asirce, suka ciyar a bayyane. Sai Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, su suke samun kasuwanci wanda yake babu tasba. Kai a soti Maryam, bayan Allah ya ambaci kissan na Maryam, aka ɗauko annabi Zakariya, aka ɗauko na Maryam, ya ambaci annabi Ibrahim, ya ambaci Ismail, ya ambaci Musa, ya ambaci annabi Musa, ya ambaci Ismail, ya ambaci Idris. Ya ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, wa'innan su ne wanda Allah ya musu ni'ima na daga annabawa, min zuriyati Adam, cikin zuriyar wa annabi Adam, wa mimman hamalla ma'a Nuhi, da kuma waɗanda muka ɗauke su a jirgin annabi Nuhu, wa min zuriyati Ibrahim, cikin zuriyar annabi Ibrahim, wa Isra'il, da Isra'il annabi Yaqub, wa mimman hadaina, cikin waɗanda muka shiryatar da su, wajtabaina, muka zaɓe su. Sai Allah ya ce to ga sufar su, idza tutla alaihim ayatul rahman, idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, kharru sujadan wa bukiya. Allah ya ce za su faɗi suna sujada suna zubar da hawaye. Ilimin gano wannan da kyau, yaban su Allah ya tattaro mutanen kirki, ya ce suna kan ana karanta musu littafin Allah ƙasa da minti 30. Ilimin gano wannan da kyau. Isa na ce kyan tsiya kai makai. Isa Allah wannan ayan kana gama karanta ta, haru sujada wa bukiya, me gaba? Fa khalafa min ba'dihim me khalfu abaqu salata wa tabu shahawat fa sawfa yalqawna. Allah ya ce sai wasu kuma suka tashi akan wannan tsari.
Allah gwanin bayani. Wallahi inda Qur'ani baka bace. Sai suka tashi a wannan tsarin, suka canza. Kamar wani mai tambaya ce, to su me suka yi? Sai Allah ya ce adaa'u salata, suna tozartar da me? Da sallah. Na biyu fa wattaba'u shahawat, suna bin son zuciyarsu, suna ije namu su ɗauko nasu, su ije na annabi su kawo na malaminsu. Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za su shiga wutar gayya. Jama'an gane wannan da kyau? Shi sa ka jama'a ya faɗa a nan, ya ce magabata suna kwaɗaituwa da koyar da 'ya'yansu su haddace Ƙur'ani, su san ma'anansa, su sanar da shi, sannan su yi aiki da shi. Ya ce wani Ata ibn Sa'ib, an karɓo daga Ata ɗan Sa'ib, anna Aba Abdurrahman Sulami, cewa Abu Abdurrahman as-Sulami, ila mun gane wannan da kyau. Ƙala ya ce, kun gane, ya ce a haznar ƙur'ana an ƙaumin, mun karɓi ƙur'ani a wurin wasu mutane. Akhbaruna, sun ba mu labari, annahum kanu, su ba, iza ta'allamu ashara ayat, idan suka je suka karanci ayoyi 10, lam yujawizuhunna, ba sa wuce su, ila ashar da ukhra, zuwa ga wata 10 na daban. Kun gano wannan? Hatta ya alamu ma fihinna, har sai sun sa abin da ke cikin wannan 10. Kaga wannan yana baka matakin fari. In ka zo haddan Qur'ani, kakka ce bari ka ɗiba da yawa, abin da ya shiga gaba ɗaya wallahi zai fita gaba ɗaya. Malam, ka daure wajen hadda, ka kalli matsayin ƙwaƙwalwanka da fahimtanka, kakkai zari. Ƙur'ani na da wani abu ne in ka dandake shi ya shige ka a hankali, Allah duk da ka ɗauko shi baya ba da kai. Kana ɗibo, kana ɗauko shi, ka zo muraja'a, minti 3, 4, 5 ya hau. Ku kaga anan ya ce sun yi karo da wasu mutane, suka karanta ayoyi 10, to ba sa wucewa a ƙara musu 10, hatta ya alamu ma fi hinna, har sai sun sa abin da ke ciki. Kai ka ɗauka daga fata haka kai nasi, amma baka san me ke kaman ka baka canza da wanda ya san huruful hijaiya, saboda baka san ma'anan. Fa kunna na ta'allamul qur'ana, yace mu mun kasance mu ma muna karantan Qur'ani, muna sanin Qur'ani, wa amala bihi, sannan mai aiki da shi. Kun gane wannan? Wa sayarithul qur'ana ba'dana qaumun, yace to da sannu wasu mutane za su gaji Qur'ani a bayan. Yashribunahu shurbal ma, za su zo suna shan Qur'ani shan ruwa. Yanzu nan aka yi an ce mahaddata 200, mahaddata 100, nan da nan sun haddace shi. Amma la ya jawozu taraqiyahum, amma Qur'ani gaba ɗaya baya wuce nan kira su. Ga saurin hadda, amma ba tarbiyyar mahaddata. Yace za a samu wasu mutane, kaga so wayancan daga aya 10 sanin ma'ana, da sanin ma'ana da aiki, karatu da tarbiyya. Yace to za a samu wasu mutane su kuma za su gaje Qur'anin kaf ɗaya, yanzu nan zai lashe. Ga an ce rana guda ya haddace izifi 5, ya haddace izifi 2, ya haddace izifi 1, amma kuma duka bai tsayawa ya wuce nan nasa, balle ya je zuciyarsa ya yi. Kun gane wannan da kyau ko? To kaga wannan ashe yana nuna maka saurin karantawa, saurin a ce mutum ya haddace, to bai sa ya fahimce shi.
Allah gafarta malam mai sauka ƙasa da minti 30. Ko ba haka ba ne ba? Karatu ne na inna radidi. Ko ba haka ba? Za ga gaba ɗaya na tunani. Ba wai karatu ne na sai da tunani. To kaga wannan kuma ba karatu ba ne, su dama kuma haka ne. Ba gani sai ka je wurin sha'ani, kana zuwa sai ya ce salati 10 ga annabi, kan kai biyu ya gama. Ko ba haka ba ne ba? Sai ka ji ya ce ai abun a zuciya ne, a zuciya. Ai daga faɗi ma zuciyarka kawai ta. Wallahi a aikin hajjin nan na yi tafiya da wani mutum, sai ce shi fa gaba ɗaya fa ibada mai Allah ya ɗora maka, ba dai ya ce ka yi ba, in zuciyarka ta karɓa ta ce ta yi ba, shi fa Allah ka gama da shi. Dai zuciyarka kawai ta yi. In kuma aka ce ka yi, kai dai an ce ka yi, ka yi. Mun ga sallah ne kawai in ya zo sai ya fa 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 kawai ta shafe shi. Yace shi ne ba an ce yayi ba, mai an ce yayi kawai shi yayi. Ce abin fa a zuciya ne fa, wani abin fa da an ce fa kai, zuciyarka da ta ce ta yi, shi fa Allah ka gama da shi. Kaga shi kuma Allah ya ce quli malu ne me wa sayarallahu amalu wa rasuli wal mu'minina wa saturadduna ila alimil ghaibi wa shahada. Ku yi aiki, Allah ya gani, annabi ya gani, masu imani masu aikin gangan jiki yake zamowa. Aikin gangan jiki ran kiyama yana da gangan jiki sai a sashi a sikeli, ba zuciya ba ce. Zuciya na Allah ne. To su haka ake gina su. Kun gane wannan da kyau ko? Ya ce fakana salaf, magabata sun kasance suna ala ta'allimul qur'an, ala ta'allumul qur'an, suna kwadaitarwa game da sanin qur'ani wa fahmihi, da fahimtansa, wal amal bihi, da aiki da shi. Wa huwa asas, ce shine ginshiki. Su magabata a gidansu ginshiki mafi fari shine 'ya'yansu haddace qur'ani, su san qur'ani, shine ginshiki, shine foundation, good foundation na gida shine 'ya'yanka zama suna da alaƙa da qur'ani. Amma yanzu ba wannan ba ne ba, ko ba haka ba? Sai yara dai a ɗibe su a kai su makarantar boko. In aka ce maka ranar Monday ne, tun ƙarfe 3 maman shi ta tashi tana ta mai hidima, a yi mishi wanka, a tsaftace shi, a goge ko'ina, a samu ɗan acaɓa ya kai shi ya dawo da shi, a zuba mashi abincin shi, a bashi na break. Haka ne ko ba haka ne ba? Ba za a bar shi ma ya tafi shi kaɗai ba, sai dai a kai shi, a kuma je a dawo da shi. Amma ranar makarantar hadda da islamiyya, mun za ta anguwa ta ce a ce in sun dawo ga yana su tafi makaranta, ga kayan su ne. Baban ma in ya dawo ina ba wai ta wannan yake yi ba, hankalin shi zai tashi in aka ce ba su ci neko ba da waye. Wani yarinyar shi ta zana waye ta faɗi, ta ƙara ta faɗi, ya ce wallahi in kika faɗi wannan karan sai ne miki walaƙancin da ba a taɓa miki ba, wallahi sai na walaƙanta ki. Tana zuwa da ta yi sai ta ci. Ya ce kin tsallake rijiya da baya, da sai ne miki walaƙanci, kuma wallahi walaƙancin da ne niyan miki shine wani Alaramma shi zan ce ya zo ya nemi aurenki. La Alaramma wani Me mana tarawihi, wallahi shi zan ce nema auren ki. Shi ya wurin shi ya wulakanta ta. Kaga wannan ai gantalalle. In an ce ka nemo gantalacce da gantalalle wanda bai san abin da yake yi ba, to ka nemo wannan. Jama'a, an gane wannan da kyau? Idan islamiya ne haka, duk iyaye tun anan ne abu mai daraja kuke zubar da shi, shikenan kuma Allah ya watsar da ku da ku da yayan. Magabata asasin su kenan. Faqad kana nabi sallallahu alaihi wasallam khuluquhu qur'an. Ce haƙiƙa manzo Allah kira da mace da sabta gashi ya kasance ɗabi'unsa qur'ani. Ashe da ka koyar da yaron ka qur'ani, to zai tashi da ɗabi'u mene? Ɗabi'un qur'ani. Kama ahbarat bi zalika Aisha radiyallahu anha, kaman yanda Aisha ta bada labari, Allah ya kara mata yarda. Kila mun gane wannan da kyau. Aisha ta bada labarin haka, ɗabi'un manzon Allah Qur'ani. Shi yasa kake ganin wanda duk suka ɗauki wannan tsarin, sai ka ga ‘ya'yansu na da gaskiya da riƙon amana da girmama na gaba. Malai ce wa in ya ce wa inna mimma yashja'ul aba, yana da cikin abin da iyaye za su ainihin ƙarfafi shaja'anta ya ma'ana za su ainihin ya ce wa inna mimma yashja'ul aba ala hirsi fi ta'limi abaihim alquran ma ja'a fi dhalika min fada'il allati ukhbira biha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na daga cikin abin da iyaye za su ƙarfafa wurin koyar da 'ya'yansu Qur'ani, su ji ƙarfin koyar da su, shine abin da ya zo na daga falala daga manzo Allah kira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wanda ya bada labari. Fa min zalika, daga ciki, ma rawahu Sahal bin Mu'az Juhni, shine abin da Sahal bin Mu'az Juhni ya rawaito radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ce lalle manzo Allah kira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, man qara alqur'ana, wanda ya karanta qur'ani, wa amila bihi, ya aiki da shi, ulbisa walidahu tajan yawmal qiyama, za a sanya ma iyayen shi kambi ranar kiyama. Kambi, iyayen za a sa musu kambi, wani alaman sarauta. Ashe kaga wannan ran kiyama ba a gan shi da wannan kambin ba, dan shi ya ja mashi, shi ma ya ja ma kanshi, bai haddace Qur'ani ba. Ishi to za a sanya mashi. Daw'uhu ahsanu min daw'i shams, hasken wannan kambin ya fi haske, ya fi rana haske. Fi buyutid duniya, a cikin gidan duniya, ma'ana daw'uhu ahsanu min daw'i shams fi buyutid duniya. Hasken wannan abin ya fi hasken rana a cikin gidan duniya. Ka dai ga hasken rana, ko ba haka ba? To irin kambin da za a sanya ma wannan ya fi shi. Kun gane wannan? Fama zannukum billazi amila bi hadha, to yaya, me ya zaton ku da wanda ya aiki da wannan? A ce bayan ya haddace ya yi aiki da shi, ai shi matsayin ya wuce. Menene zaton ku da shi wanda shi kuma ya haddace din? Yanzu iyayen ne suka samu nan da kwamashin, to yaya yayan? Wallahi malam, kowa ya lizumta ma yayan shi sai sun haddace. Insha Allah, ni dai kamar in Allah ya yarda, baka da lasisin cin mun tuwo safe, rana, yamma, kana bayar da Qur'ani. Ka ci mun tuwo da safe, ka ci mun da rana, ka ci mun da yamma. Kawai ka je ka karɓi kwano ka ci, ka miƙe ƙafa ba tilawan Qur'ani, ba ni ba kuwa. Liman, wannan yana daga ci ka shaida ko na mutu ka sa mun ido akan wannan. Allah, principal, na gaya maka. In maka wai hidima, kaga ina maka kan jikin ƙarfi, wallahi in ga kana ba ka ba Qur'ani muhimmanci. Babin fari ne ka haddace mun, maza da mata kuma. Kuma wallahi ka tsaya zai yi, ka nemi taimakon Allah.
Yanzu kaga principal ina da biyar janjam, kuma wanda kowa na bin kowa, daga wannan sai wannan babban mai bi mai haka haka. In kaninka zai wuce ka, zan gaya maka fa akwai matsala. Dan bai yiwuwa ya zo ya wuce ka a Ƙur'ani sannan kuma ba zai wuce ka a cin tuwo ba. Ba zai yiwu ba. A hidima ma ba zai yiwu ba. Duk abin da ya zo da nashi da naka, wallahi nashi za a fara yi. Wallahi nashi za a fara yi. Shi ne magana ta gaskiya. To in ka ɗora a haka, ka haɗa da roƙon Allah kuma, sai ga Allah ya taimake ka. Jama'a, an gane wannan da kyau? Ya ce wa ila man fatahu, ga wanda shi kuma hadda ya kubuce mishi. Wa ila man fatahu rukubul hifz wa kubira sunnuhu. Yace ga wanda hadda ya kubuce mishi, wa kubira sunnuhu, shekaru ya girmama, mana shekaru sun hau. Wa asbaha alqur'ana yatafallatu minhu, aka waye gari qur'ani in ya karanta bai zama, in ya karanta bai zama. La yafutuka ajal hifz abna'ika. To wanda ya tsinci kan shi to kai ya bari kuma ladan haddan ƴaƴan shi ya kuɓuce mishi, ya tsaya ƴaƴan su sai me su haddace. In shi bai haddace ba, to ƴaƴan suka haddace, to kamar shi me, kamar shi haddace. Kuma baya yiwuwa fa kai kanka ma ka ce ba za ka haddace. Shi ai kwakwalwan ne baya ɗauka wallahi. To da za a baka 10,000 ce ƙirga, su kwakwalwan zai ɗauka? Tun nan fa aka ba mu 100,000. Shugaban malamai, ko kai za ka ƙirga naka? To kai shi ƙwarai kuwa. To kaga ba dalili da ba za ka ƙirga safati na Qur'ani ba, ba dalili da ba za ka iya karanta shi ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Duk da wannan sauƙin, sahabbai da shekarun suka haddace Qur'ani. Kun gane wannan? Fa abnauka amalu salih ba'daka iza salihu. Yace to 'ya'yanka ai aiki ne na ƙwarai bayan ka, amma in sun zamo na ƙwarai ne. In suka zamo na ƙwarai, to shikenan. In suka karanta suka haddace, to sun yankan maka hanzari a wajen Allah. Allah ya tsare mana imanin. Da fata Allah shi mana jagora. Wannan gaban ita ce abin da malai na hasto na ƙarshe, sai kuma gaba ta uku cikin wannan layi ne da muke kai, shine tarbiyyata ala da'atillahi wa da'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku da za a tsaya yaro a shekara 7 zuwa 14 ya bi Allah, ya bi manzon Allah. Shi kuma za mu ji abin da malai ya zo mana a ciki sati mai zuwa in Allah ya yarda. Abin da muka tare da Allah shi ba mu da kuskure, Allah shi gafarta mana. Kai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bisa Allah. Masu gudu su tsaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.